Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu saurare ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri da kan zakulo muhimman batutuwa sannan mu yi muhimman bayanai. Shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko taɓa shaksiyar wani. Haka zalika a cikin wannan shiri muna yin hasashe akan damben da za a yi. Muna yin kuma wato fashin baki da sharhi akan damben da ya riga ya gabata. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chad da Nijar da Libya da Ghana. Haka zalika da Burkina Faso da Cote d'Ivoire da Liberia da Sudan.
Da Mali.
Da Mali. Duka muna yi kowa fatan alkhairi. Shansu haka zalika mun ka je ƙasashen waje, akwai Saudi Arabia, akwai America, akwai Belgium, Oman, haɗaɗɗar daular Larabawa wato UAE kenan.
Dubai.
Duka muna da masoya masu kallon mu a can. Duka kuma muna yi masu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Godiya ta musamman ga masu tallafawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku. Musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau, Akwai wato shi Alhaji Sa'idu Maiduguri.
garin Gusau.
Da muka zo wato Kano, akwai Abdulrahman Kano, akwai KB Kano, akwai wato Alhaji Ali Koki da kuma Shamsu Gwammaja. Duka muna musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Idan muka dawo Sokoto, Alhaji Yunusa Mai Agogo, baban gida ba kasu wasa ba a bari, wato Usman Shagari Alkasim da su Bashir Mai Gona, Alhaji Murtala Mai Jaki, duka muna muku fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Akwai Alhaji Aminu Fansi.
Ciyaman gurma da na
Idan muka tsallaka, akwai Jabir Sada Bigi, shi ma yana shi ƙoƙari. Idan muka tsallaka mun ka je a tudu, wato a gon haɗan gara, akwai Coach Sanusi, muna masa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Akwai kuma in mun ka matsa kaɗan mun ka je tudu, akwai shahararren ɗan damben wasan nan na gida wanda ya yi tasiri sosai, wato ya aje tarihi sosai a ɓangaren damben gida, wato Buba Kiski, wato yaƙin ku na hirge zan marmaro an ka ce arnawa sun sha ya musulmi sun sha.
Ya dai sha shi
Jaka Yaba, Bello Jaka Yaba ya Ya jawo ya yaɗe ka cikin garin hirge zan marmaro.
Ya jawo ya yaɗe shi.
To, tare da ni akwai wato Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muka saba gabatar muku da wannan shirin tare da shi. Ka san Ali Kwasgara ya ce wato a sosa mata ya faɗi, mai kafi ya Musa ya faɗi, na Isa Kasa ya faɗi, dan Bahagon Balan Gombe ya faɗi, shagon Aleka ya faɗi, shagon Niga ya faɗi. To shine wannan Shamsu Shagon Hassan Niga wanda shagon shago ya kashe. Ya zama ya maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta Shamsu, wato yau za mu je Marabayyan ya. Can za mu yadda zango yau in Allah ya yarda za mu ɗanyi wasu bayanai, amma kafin mu shiga bayanan Shamsu, dambe ne za a yi guda biyu, dukansu na neman fansa. Neman fansa. Shamsu, ya an ce neman fansa wai ga harkar dambe, wai miya neman fansa gare?
To, neman fansa mu dai abin da muka sani. A gobe za a yi, a jibi, a gata ko kuma a ranar. Ka bige ni. Sai ka bani dama na idan na zo me da ni zan zo in ce dan Allah ina buƙatar a bani fansa. Wataƙila zan iya rama kisan da misali kai min. To wannan kisan da zan nemo shine na nemo fansa na abin da kai yi min ne. Na nemo fansar shi.
Eh, ai za a ƙara ma ko ka rama.
Ko karama.
Shine dambe neman fansa.
Sosai. Idan aka ƙara ma, an ƙara ma. Ya je neman fansa an ƙara mai. Yawwa, idan kuma ka wannan fansa, idan Allah ya sa ayi duro kuma sai dai fansa bata bado ba dai.
Bata ɗauko ba dai.
Yawwa, idan bata ɗauku ba, eh, bata ɗauku ba, ta bado bata ɗauku ba.
Ta ba da amma bata Shamsu, ko wani ɗan dambe ka ɗauka fansa ko akwai 'yan damben da ka neman fansa ya an buge su, akwai wanda ba su nema?
To, gaskiya ko da barazana ni dai ba zan ce ga ɗan damben da bai neman fansa ba. Ɗan dambe ɗaya na ga bai nemi fansa ba ni dai. Wanda shi dai gabana na yi. Wani wanda ake kira Garko Horo, wanda aljanin Yahayan Tarasa ya bige nan Sokoto, wanda rana sai da ya kashi da fitsari a wando da komai.
Wannan gaskiya ne.
Wanda ya fi shigo ranar nake ce mai ga mutumin ka can ka ne fansa, ka ce Allah bai nema.
Saboda ya san wahalar da
Saboda ya san wahalar da ya sha. To amma ni na san ko da barazana ne mutum yake zuwa ya nemi fansa. Cewa a zo a yi ban fansan ta mana yanzu mu yi. Sannan babba yana nema wurin yaro, yaro kuma yakan nema wurin babba. Amma dai mafi yawa gaskiya yaro ya fi neman fansa wurin babba.
In babba ya buge.
Eh, sosai.
Gaskiya ne. To kamar duk zaman ka yaro in ka kashe Mai Takwasara baka da zaman lahiya fa.
Tabbas wannan. Eh, yakan nemi fansa wurin ka.
Shi ma yana nema.
Sosai yana nema. Iyaka dai yaro ya fi nema ne.
Ko gobe sun ka yage ido biyu da Alasan sai ya nema.
Sai ya nema sosai.
To babba yana nema ga Yana nema sosai.
Yana nema yanzu?
Akwai Sokoto ba da an tada ya nema ba kai koshin su, duk da ka san abubuwan da an ka biyo baya.
To ai
Bari mu duba damben da an ka ce na neman honsa guda uku. Za mu duba su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun yi masu adalci. Malam, muna cikin shiri, muna cikin program. And kana ji da kyau?
Ina ji sosai.
Yar Mage da shi da Garkuwar Kurma
Na'am. Na'am.
shine dambe na farko su.
Na'am.
Wanda an kai na nemo da za a yi na neman fansa.
Tabbas.
Kuma a wannan damben Garkuwar Kurma ya samu nasara kan Yar Mage kusan so uku.
Na'am.
Duk da ka san kisan Warriors wasu
Ɗaya. Ya zo da ba cika bige shi matsayin kisa ba.
Tunda kaga ɗaya rana uku ya mai ai.
Eh, don ga shi yanzu shi wannan abin da ya fi cewa biyu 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 shi Yar Mage.
Biyu ya cewa an yi.
Eh, biyu ya fi cewa dai. Aka ɗan jarida na ya gyara mai dole ya dawo kan hanya.
To yanzu dai a taƙaice dai huɗu da ni masu kike.
Eh, sosai.
In an ka hada da waɗancan guda uku.
Ya an ka hada da wayancan gaskiya huɗu da babu ko ɗaya ake.
Eh, waɗanda ya mai cikin garin su Katsina.
Na'am.
Sai ya je kuma Marbayyan ya sake buge shi. To kuma a nan Marba. Ha. Wai bisa duk wata gaddama wai sai ka jance gidan Idris Bambarewa za a raba ta yanzu.
To saboda mafi yawa shi ke da zuciyar sawa ne. Akwai mai gidan damben da ni na sani, ka sani, kowa ya sani. Wani dan dambe na ne, shi na fi so. Ya zo ya bige wani. Ila ai wani ɗin nan idan wani ya bashi fansa zai iya ramawa. Ni kuma ina son shi, ba zan bari a rama ba.
Gaskiya ne.
Da yawa Haka na faruwa.
Haka na.
To amma dai shi Bambarewa shi ba ruwan shi da wannan. Kai tsaye inda wa da waye zuwa kawai ke zo ce ai duk wanda za a bige a bige. Wanda ni hakan ta yi min sosai. Ta yi min.
Wannan damben an daɗe ba a yi shi ba shan su. Tun da ga ya kusan wata 6 ba a yi ba tun last aka yi shi Katsina bai yi kisa ba.
Sosai. Wannan gaskiya ne.
A'a, ba a sake sa wannan damben ba. Menene abin burgewa a damben?
Kai kai kai, ai abubuwan burgewa.
Menene?
Iyaka dai akwai wani bayani zai na ƙarshe, amma abin burgewa shine a dukkan wanda zai ji an sa wannan damben, inda yana bibiyar dambe ya san dambe ne wanda shi Yar Mage yana faɗa, yana maimaitawa, yana nanatawa cewa yana buƙatar wannan fansar.
Gaskiya ne.
Ya ce an bige shi, ya je neman fansa an ƙara mai. Wanda yana daga cikin tambayar da aka yi mai a cikin kisoshin da aka yi mai, yau a ce Yar Mage rama wani zaka bar dandama, sai ce to bai zai cikin san Alasan ban nagar kurma, wanda da aka tsiye shi ya zaɓi nagar kurma.
Ya ce ya son shirama ga Garkuwar Kurma ko da rama zai.
Sosai. Sosai. Sannan kuma ni kaina a dole ina ganin hakan. Saboda ka san me yasa?
Eh.
A yayin da shi ga Garkuwar Kurma ya bigi Yar Mage ɗin, Yar Mage ya je neman fansa ya ƙara mai. To akwai wani abu still kuma wanda ya zo ya faru. Wanda a Bahagon Biyun Sama'ila, wanda babban aboki ne shi wurin Yar Mage. Wanda nan ganin an tara Garkuwar Kurma ranar sai ake cewa Bahagon Biyu an bige Yar Mage, ko za ka ɗauko mai. Inda Bahagon Biyu ya ce eh, wanda Bahagon Biyu ina kyauta zaton babu wani ɗan adam ɗin da za ka zo ka ce mai ya dambe da ke ce ma.
Gaskiya.
Bahagon Biyu da kowa yana dambe duk duniya.
Da kowa yana dambe yanzu.
Ya zo ya yi kuma shi ma ina ji ya yi ma a Bahagon Biyu kisa biyu nan Sokoto. Ya bige aboki, aboki ya je neman bansa ya ƙara mai.
Haka ne.
To a nan bayanin zafin ne. Sai dai akwai abu guda nake son ala ka fahimta da duk wanda ya san dambe.
Menene ma?
Hankalin shi ya dawo da Garko Kurma. Kudawa ba su da sa'a Garko Kurma. Abin da yasa na ce ma haka shine autan Kudawa ya kai dan dambe da za a kira dan dambe misali.
Ya kai.
A dan garin gabana kawai na san Garko Kurma na ga ya bige autan Kudawa.
Ya buge autan Kudawa.
Na zo na ga ya bige a Bahagon Biyun Sama'ila.
Bahagon Biyun. Ya kasai.
Ya bige Shagon Kosila cikin wannan gidan.
Ya buge Shagon Kosi.
Ya bige, is it Faisal ne?
To shi ya kashe Faisal.
Ya kashe Faisal. Kuma za su sai dambe da Dogon Sisko ko? Da ba sai dambe da Dogon Sisko wannan gidan ba.
Wannan gidan ba.
Ya yi dambe da wanda shi dai shine tabbas tabbas ya samu nasarar doke shi cikin nan gidan. Tun da yake so kutu dai Garko Kurma yake dambe. Wanda ɗaya kaɗai ya bige shi akwai shine Shagon na Dada. Kuma wannan dole ce wannan ki.
Wannan gaskiya ne.
Dole ce wannan ki. Sannan idan zaka je kuma sauran wuraren still za ka ga cewa Garko Kurma Kudawa ba su cika zuwa suna bige shi ba, ba su bige shi.
Gaskiya ba su cika nasara kai ne ba.
To wannan gaskiya Garko Kurma shi yana da wannan history ga Kudawa din. Da haka wannan guda guda biyu dole dole za su kara ma wannan damben zafi, wannan ni gaskiya zafin da nake gani ga damben sai in ga kamar ba ma kowa ke da damben da wannan mugun zafi ba.
Da ana cewa shi Garko Kurma misali wai bai iya damben Bahago ba, amma kusan in ce da Kudawa Bahago Hago sun bubbuge shi.
Eh na'am, sosai.
Amma kusan in ce duk ya jero bari
Yara ba sosai.
Musa na Ali Kanan Bello sai da ya ma Musa kisa uku.
Ya bige Musa Jere.
Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan ya yi masa kisa guda, shi yanzu ya yi ma Bahagon Ramadan kisa biyu.
Biyu sosai. Ya bige shi na Sokoto, ya bige shi a Argungu da muka Eh, birnin Kebbi idan muka je.
Birnin Kebbi, ba Argungu. Ba Argungu ba ne.
Sosai, birnin Kebbi ne.
Wannan ka san abin da ya faru Argungu. To sai kuma akwai wato Bahagon Autan Mamman, akwai wato Bahagon Sha'aike, sai da yawa Bahagon Sha'aike kisa biyu.
Bahagon Sha'aike ma. Biyu sosai, tabbas tabbas.
Ya sun haɗu can Bini ina ga kwanakin ga
ya mai ɗaya sosai, uku kenan.
Haka zalika Bahagon Dogon Sani ya buge shi.
Sosai.
Shamakin Bahagon 'Yan Sanda ya buge shi, wannan lokacin har ake ganin kamar wai bai iya.
Haka zalika Bahagon Jamilun Bangi ya buge shi.
Bahagon Jamilun Bangi ya buge shi, har ake ganin kamar bai iya, amma dai yanzu ya canza tactics ne da damben Bahago, kuma yana samun nasara kan hagu ko? Tunda kusan ce waɗanga da mun kalli su ha, idan ba Bahagon Jamilun Bangi ba, wane ne bai rama kisan sa gare shi ba? Ya rama ga Shamaki ai ko?
Ya rama ga Shamaki, to gaskiya ba gani ba gaskiya dai.
To amma dai mu ɗauka cewa yanzu ba 'Yar Mage. Duk wayon 'Yar Mage sai Garkuwar Kurma yana yi mishi wayo.
To ai hadi wayo ne ya haɗu da wayo.
Na'am.
Duk wanda ya san damben Garkuwar Kurma.
Haka.
Ka san dambe ne na dubara.
Na dubara ne.
Sannan abu biyu suka haɗa ma Garkuwar Kurma.
Na'am.
Wanda idan na faɗi ko shi bai sai ya buɗe baki ya gaddama ba.
To.
Ga wayon da dambe. Sannan Garkuwar Kurma ɗan dambe ne wanda ya san ciwon kanshi, sa ka san ta wani ɓangare yana neman makanshi taimako.
Yana neman tambaya da roƙon Allah.
Sosai ga wurin mutane.
Haka ne.
Wurin wa wa'inda ya kamata a ce ya nema.
Wannan gaskiya.
Wannan yana daga cikin abin da ya sa Garkuwar Kurma tafiya shi da yake daɗa kyau a koda yaushe. Kai ka sani cewa idan tsantsa ce ta ƙarfi da iya dambe, akwai waɗanda kai ka san cewa Garkuwar Kurma ba zai bige su ba. A kudu ma da nake gaya ma, a nan gaba na ba zan manta ba, ai ya ci wata babbar gaya da ya bige dan Alimbata Isaka nan gaban mu.
Ya buge dan Alimbata Isaka.
Wanda a dan Alimbata Isaka dabaru ba kai suka ce Garkuwar Kurma ya hice dabara ta dambe ba. A ƙarfi har yau Garkuwar Kurma bai yi ƙarfin dan Alimbata Isaka ba. Amma ne wannan tambaya tana daga cikin abin da take taimaka ma dan dambe, wanda kuma duk wanda ya san ciwon kashi yana dambe ba na kyauta san a ce bai tambaya. Duk wanda kaji ana cewa bai tambaya, ai ba har Garkuwar Cindo da kake ji ana cewa wannan duk faɗa ne kawai, ka gane?
Shi ma akwai tambaya gare.
Akwai tambaya gare wallahi.
Wannan gaskiya ne.
Akwai tambaya gare.
To me ya kamata 'Yar Mage yana son ya rama kisa ga Garkuwar Kurma gobe? Menene zai yi mai Garkuwar Kurma ya kasance?
To abin da zai ma Garkuwar Kurma ya rage Garkuwar Kurma, kuma ba na tunanin cewa zai iya shiga Garkuwar Kurma da.
Menene?
Dukkan wanda yake bige Garkuwar Kurma, ka zo ka zauna da kyau. Aminu, ka duba. Ba dan dambe ne wanda ke ba Garkuwar Kurma space ba. Ka fahimta?
Haka.
Bai ba Garkuwar Kurma space na cewa a bari yadda ka yi wayo ni ma yan dan yi wayo. In biye ma mu je da wayo haka. Yawa shi Garkuwar Kurma wanda ke saurin bige shi, wanda ke matse mai lamba ya hana shi sagat. Shi ke saurin bige Garkuwar Kurma. 'Yar Mage bai da wannan.
Gaskiya.
Ban tunanin kuma zai iya haka da.
Lalle shi ko yaushe wayo zai ci wayo.
Wayo da wayo kawai 'Yar Mage ke dambe.
To kuma
Shi kuma Garkuwar Kurma in wayon ne yana da shi wallahi. Wallahi 'Yar Mage bai yi Garkuwar Kurma wayan dambe ba. 'Yar Mage yana tambaya, bai yi Garkuwar Kurma tambaya ba. Damben da ake a bige Garkuwar Kurma kuma ba na tunanin 'Yar Mage zai yi shi. Iyaka ita faɗuwa ka ɗauke ta a dambe da mun faɗuwa ita wannan daban idan ta zo ba mahani. Amma dai irin damben da ke bige Garkuwar Kurma, 'Yar Mage ban tunanin zai iya yi Garkuwar Kurma wannan damben.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine gaskiya.
To idan za ka ba da kaso percentage ga damben gobe?
Na'am.
Ya haka sa ran ya kaya?
Zan ba Garkuwar Kurma kashi 55, zan ba 'Yar Mage kashi 45.
Har gobe kana sa ran cewa Garkuwar Kurma zai sake buge?
Sosai, saboda lalle damben nan dai da shi 'Yar Mage wanda ya kamata ga yadda yake da zafin hannu da sauransu. Damben da yake ya kamata ya ma Garkuwar Kurma dabara ba za ta bace ma Garkuwar Kurma shi ba.
Saboda tsaron gida zai Kana sa ran damben nan?
Saboda tsaro. Ai ka duba damben sa na Kano da Dogon Bahagon Zayyanu. Idan za a ci gaba da yi ana ta yi haka nan duk aka yi sai Dogon Bahagon Zayyanu ya rige. Saboda damben da ke buge Dogon Bahagon Zayyanu still ba shine 'Yar Mage ke yi ba. Dogon Bahagon Zayyanu damben da ke bige shi da ka kai mai ka kai bugu ya kama shi, kar ka bari ya sassauto daga wannan dukan. Sake mai da mai, kar ka bari ya dawo normal. Sake mai da mar. 'Yar Mage bai wannan. Shi 'Yar Mage mafi yawa dai dabara ne damben shi.
To ai ba
Wani kuma yana daga cikin abin da ake ka'idodi na dambe wanda ake buƙata daga dan dambe, dabara din.
Ai Mahiyancin yan dambe ba su zuwa kashe gawa. Yanzu musamman ma wanga lokacin da ake ciki, za ka ga mutum ya bugi mutum yana rawa ya je ya ida, amma zai ce baka.
Da to gaskiya mafi yawa haka.
Dan dai ba Mahiyanci Alasan da yake bugun kai ga kana rawa ya Da Shagon Kosilaye.
Da Shagon Kosilaye. Na san su wayannan.
Kara ma.
Su suna cewa su yi da gawa.
Yawanci mutane abin da sun ka yarda da shi cewa gawa tana yawan kashe mai rai, kuma wallahi
Ba ƙarya ba ne ba, haka din ne.
Gaskiya ne.
Da yana da wuya ka samu ɗan nan da gawa bata buga ba. Ko dai bai faɗi ba, amma duk dukan ya ta taba shi, tabbas tabbas tabbas. To amma yanzu ma abin da aka fi yayi gaskiya yanzu dai, wallahi ka zo ka ce ka taɓa mutum ida shi zaka yi, Allah dai kawai ke yana mai bige ka.
To kamar yadda muka gaya muku, shi wannan wasan da za a yi shi a Maraban Nyanya yan Tifa, gidan Idris Ɓamɓarewa, gobe da safe Saboda haka ilahirin masu kallo na faɗin duniya, to
Da na san za a yi ambaliya. Ba ƙaramin dambe ne wannan dambe.
Akwai wasa mai kyau. Tau, sai wasa ta biyu, Shamsu.
Na'am.
Ita ma ta ɗaukar fansa ce, a yi kullum Garkuwar Goje da shi da wato Bahagon Alika Oji. Wannan damben da ya an shayi kusan in ce kisa uku a tsakanin su, kamar yadda shi an ka tambayi Garkuwar Goje ya faɗi.
Tabbas ni na gani, din na ganin sa
Alaba ya buge shi Kano, kuma yanzu ya A
Din na ga wayannan kisoshin, gaskiya ne. Can Maraba last week kenan, satin da ya wuce.
To menene abin kayatarwa ga hada shi wannan dambe? Akwai wani abu na kayatarwa?
Ya to Bahagon Alka Oje ai babban dan dambe ne wanda misali a yau idan aka ce zai ai ba ai kullum ba.
Mutane za a ce-
Ai kaga damben su da Ali a nan Sokoto, wanda damben kamar na ba faɗi, kuma shi Alin gaban shi na faɗi. Shi ya ɗauka cewa Bahagon Alka Oje ɗan dambe ne wanda kawai zai zo ke shi a rayuwar shi ma bai kame Bahagon Alka Oje zai iya bige shi ba. Ban janye magana wata ta magana ta gefe a abin da ke zahiri, Bahagon Alka Oje ya iya duka da duk ba ɗan dambe da ya iya irin wannan duka din ba. Mafi yawan abin da ke kwaruwar Bahagon Alka Oje rashin ba da rai ne. Ka san kuma na gaya ma. Na faɗi wannan, na faɗi wannan, na faɗi wannan, ya ji abu da kunnen shi. Shi ne ke kwaruwar Bahagon Alka Oje, amma naushi dai iya duka dai. A iya duka, Bahagon Alka Oje yana daga cikin wanda Allah Ubangiji ya ma baiwa jinjinawa. Ya yi target ɗan duka kuma ya je kaga dukan yar ka san a tsare aka yi shi. Zai ka tare da na ya nema. To idan dai har irin wannan damben za a yi, to wannan dambe ne wanda ke kasur gumin dambe shi ma. Saboda a shi dai a yi kullum na san abin da zai zo da cewa hanyar da ya saba bi ba za ta ɓace mai ba. Shi kuma Bahagon Alka Oje na san abin da zai bara a garan shi, a ko wanda su ya ta bige shi, kuma duk wanda zai ya bige wanda ya fi ba ya fi a yi kullum. Ya bige Alƙalan Bello, ya bige Dogon Sani, wanda kaga damben su a nan Sokoto. Banda irin yanayin dambe na shi Dogon Sani da sanin dambe na shi da kuma dabaru, ba kowa ke iya ce irin dukan da Bahagon Alka Oje mai ba nan Sokoto ba.
Gaskiya ne.
To wannan damben ana rera shi, sannan duk abin da ya kai kaga shi Bahagon Alka Oje an ce a sa neman fansar, ya ce eh a sa zan yi din. Akwai abin da ya shiryo, ba a banza ba ne ba.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine.
To Shamsu, kamar irin dambe ne da aka yi, ba 'yan kallo suna son dambe da aka yi a yi ta ihu ko da ba a yi kisa ba, a dai biya 'yan kallo. Irin wannan damben kana sa ran gobe ya biya 'yan kallo ga yadda
Haka nake sa ran a yi, saboda idan dai shi Bahagon Alka Oje ba da tsoro zai dambe yadda yake dambe da shi din ba. Ko last time damben sa zaka duba da kyau da zaka gani a fuskar Bahagon Alka Oje, wallahi akwai tsoro a ciki. To gobe ko ba na tunanin wanda ya ba kisa uku kana jin tsoro ya bige ka.
A'a.
Ai in ma magana bigewa ne ya riga an kare. Duk wanda ya ma kisa uku ai ba wata ba na magana ma in ji tsoron zai bige ni.
Gaskiya ba.
To ina kyautata zaton dai gobe shi Bahagon Alka Oje zai ba da rai din diyar da abu ya kasance da zai san lalle lalle za a yi mugun ɗauki ba daɗi. Don duba da wannan hujjar da muce ma tun da aka ce mai asa ma dan bai da wani ya ce asa, ba a banza ba ne ba.
Ba a banza ba ne.
Wannan shine.
To sai damben da an kahi kowane tallatawa. Duk da yau da safe na ga wani supporter ma yayi wani cika baki wanda na shekara kila 5 ban ga ma wani ɗan adam ya yi iri ne ba, wani abokin aikin mabarista mai human right.
Na ni ba abokin aiki na ba ne ba.
To tunda shi ma social media yake, za mu ce kila abokin aikin mu, tunda social media yake shi ma abokin aiki ne Shamsu. Na ga yayi bidiyo shi ma ya ci babatu, ya cika baki, ya ce kawai a zo kallon haɗuwa ma. Shi bai ma yana ga ko insha Allah babu ma cikin lamari ne. Shamsu.
Shi yasa nace ba abokin aiki na ne ba.
Irin Dogon Dogo da kuma irin lokacin da yake ciki, irin hayakin da a bisa kai ne. Akwai wani ɗan dambe Najeriya da za a iya yin babatu a ce da an je zai taka dambe ya buge Dogon
To ai shi yasa ya zan ma kaji na ce ma wannan ba abokin aiki na ne ba. A dan da yau duk wani abu da yake ji zai iya zuwa ya nemo ma Alasan ko ya samu mai. Akwai waɗanda sun wuce kaso trillion.
Su je za su iya samu.
Za su iya samu Alasan shi. Idan magana ce yake dubin zai ji maganar ka. Akwai waɗanda su Alasa ya hijin maganar su so 1000 bisa da kai. Ina ciki. Ka ɗauki wata magana ina ciki. Bai bayyana yanzu ya wannan ba. To Dogon Dogo a yau a duniyar dambe ya wuce ɗan damben da za ka yi magana ƙwara ɗaya ka ce da an zo sai wani ya bige shi. Saboda ne saboda a kamar ga satin da ya wuce. Ka san mun yi sharhi akan wannan damben. Allah cikin taimakon shi, duk yadda mutum ke son ya yi ma wani abu sai ya ƙyale ka. Abin da nace wannan damben fa ya wuce damben da zaka cika baki ka zo ka ce kaza. Saboda me? Saboda dai idan dai kana takama ne da Alasan ƙarfi gare shi na da kisa, na ce to tun kafin a zo nan zaman da ake za ka yi tunanin wannan, mun ce zaman da ake Dogon Dogo ma ya bige shi. To wani ihu ne zan zo in yi?
Babu.
Babu. Iyaka ni dai abu ɗaya wanda na sani shine akwai ƙwarin gwiwa da kuma zuciya wadda na ga Alasan da ita tun ranar da aka yi wannan abin da yamma Ya zo neman fansa. Sannan yanayin saukar Alasan Katsina, na kalli fuskar shi ranar da ya sauka din. Yanayin shi na kalla. Wanda ke nuna min cewa lalle lalle Alasan ana bige shi duk inda aka fito. Amma yanayi na fuska ya nuna cewa lalle wannan kisan ya taba ni. Ba taɓa irin wannan ba. Sannan ina zo da ga Alasan yayi da yamma din ya karkade dogon dogo. Ya bashi fansa shi. Ka san har nace ma da a ce an yi, ina kyautata tun da fansan nan za ta iya bayuwa. A nan lokacin ka san abin da muke ji na ya dambe. A lokacin duk ɗan nan da kaga ya zo cikin irin wannan halin, abin da rayuwar shi ke bashi a lokacin. Ai ba da hannu dogon, ai idan dai dogon dogo misali ya ban dambe yanzu, muka koma cikin filin nan ba da hannu ba, ko guduma dogon dogo ya ɗauko ya buga mun faɗuwa. Ni kuma sai na duk abin da zan yi na bige shi.
Gaskiya.
Haka zuciyar dan dambe ke ba shi yasa ya akwai mutane masu kuskuren. Dan dambe idan yana cikin fili yana dambe da dan uwan shi dan dambe. Kila ana wani hargitsi, sai ga mutum ya zo yana ta daga murya yana yi ma dan dambe magana. Baka san me dambe ba. Dan dambe a cikin irin wannan halin da ka gan shi, idan ka ce zaka zo zaka mai magana ne, kila ya jin magana ka galayen shi. Lalle lalle baka san me dambe, baka san me dan dambe ke ji ba. A irin wannan lokacin ba kowa ke ma dan dambe magana ba. Dai idan ka ce lalle lalle sai ka takura dan dambe ka mai magana ya ji, to ko kai waye sai ya galayen ka wallahi. To irin wannan lokacin yadda na gani ga fuska Alasan a lokacin shuwali, na san idan aka koma, idan da a ce an yi wannan dambe a wannan lokacin, to ina kyautata ton ba yadda za a yi dambe na ya kare Alasan bai dige dogon dogo din ba.
Shi ma dogon dogo zai iya buge Alasan saboda Eh, abin Ka san abin da yasa nace maka wannan?
Wannan kisa biyu ne. Ai magana ta kare ai.
A duk duniya ban ga dan mutum mai saukin bugewa ba kamar wanda ya yi hushi.
A dambe.
A duk duniya babu mai saukin.
Ni ma na faɗa haka, kasan na gaya ma da za a yi dambe da autan kudawa.
Babu ɗan da ke da saukin bugewa kamar wanda ya fushi.
Da Alasan. Da za a yi da zai dambe da autan kudawa, na kaji na gaya ma.
Ba in dai ka natsu ka fahimci abin da yake ciki.
Cewa da fushi yake.
To ina tabbata maka.
Ai na ce ma na baka misali da zai dambe da autan kudawa Katsina. Ka san na ce ma in dai ba da fushi ya je ba, to zai bige autan kudawa.
Wannan gaskiya.
Amma in ya je da fushi, sannan dogon dogo an yi hira da ai kullum. Ya ce wannan nan fa duk wanda aka sama fa wallahi faɗuwa zai, kuma wallahi haka ne, saboda kowane su mai ƙarfi ne, iya ƙarfi mai ƙarfi ne kowane su. Advantage dogon dogo ma ya fi Alasan advantage saboda ya fi shi tsayi. Wannan shine dalilin da zai sa in dai har irin dogon dogo zaka ce zaka yi dambe da shi tare zaka riƙa yi.
Gaskiya ne.
To lamari yana da waya.
Yana da waya sosai.
Gaskiya ba ƙaramin lamari ne ba. Irin shi.
Haka ne.
Yaro ne matashi. Gashi da tsayi, ga kauri, ga ƙarfi.
Haka ne.
To gaskiya ba duk ɗan dambe zai ce zai tare da shi ya kwashe ba, duk da shi Alasan din babu abin da aka ji wallahi.
Gaskiya ne. Shi ka san shi wasa, shan sai an ka ce wasa, mutane su iya bambanta cewa wasa fa ba faɗa ba ne.
Ba faɗa ba ne ba.
Eh, wasa ce. Su kansu in sun ka gama wasan nan zaka gan su tare ana mu'amala, ana dare-dare, amma wasu 'yan kallo.
Amma duk da dai ita dai wannan wasar wallahi ba ta da wannan gaskiya a yau, a yanzu dai.
Ba ta da wannan.
Wannan lokacin wasar, wannan wasar, ai alhamdulillah labaran dan gwamba ya zo ne kwanan baya ma bayani cewa damben ba zai ma fara kyau ba sai lokacin da aka sake yin kisa.
Wato shi labaran ya yi wasu hasashe waɗanda gaba ɗaya duk duniya sai da sun ka ba mu mamaki. Saboda in kan lura ya yi maganganu waɗanda wallahi sun taho sun tabbata sun zama gaskiya.
Ni da gaskiya
Yace shi wallahi bai ma sa ran cewa a sake yin wani dambe ma bai yi kisa ba.
Sosai, sannan kuma shi ma ai kullum bayanin da yake nan.
Kuma ya yi bayani na musamman wanda ya tabbatar da cewa ya san su.
Ya san
Ya ce wallahi abin da ya sa damben nan bai yawan kisa saboda kowa cikin hayaki ne yake. Kowa cikin lokaci ne yake.
Yawwa.
To saboda haka ni ka san
Sannan kuma akwai bayanin da ya yi wanda ya faru still.
Cewa mai lokaci da mai lokaci, ni ban ma san ana haɗa su da Ba.
A ban cika so ba, ban so. A ni ban ma so ne, ban so gaskiya.
Guda da ya buge guda da tauraruwa wani tare gama ta gama dushewa kenan.
Ta dushe sosai. Sannan abin da dan gwamba, labaran dan gwamba ya faɗa, ni ma na faɗe shi a lokacin. Duka da ka gani ba wai na irin dogon dogo ba. Duk ƙarfin ka, duk yadda kake ji da kanka, duka ba wanda ya bari. Duk tarihin wanda kake ji yana cin duka duniya, duka bai barin kowa.
Babu wanda ya bari.
Allah san bai cika kauce ma duka ɗin nan ba. Wanda a yi kullum ya bayanin haka bayan gama damben.
Gaskiya ne.
Wanda shine babban matsala wacce take cikin damben Alasan a yanzu. Wanda kuma shi ne a matsayin shi na babban dan dambe, ina mai kyautata mai zaton cewa ya ji ba wurin mutum ɗaya ba, abokan shi kuma sai san za su ba shi shawara, saboda su wayannan yan dambe yanzu su ne a sama, dogon dogo da ayi kullum. Da haka a cikin su babu ba kar ka zama koyo shi kana neman ma wani abu mara kyau ya samu wani, saboda su ne rising star guda biyu da na magana rising star a zuriyar dambe a yau.
Za mu rufe ga jihar Kano, akwai gagarumin ajo da za a yi na anan, nan ma akwai wasanni na musamman, amma bari mu ɗauki guda mu yi sharhi kan wasu 'yan kayan dambe da shekaran jiya mun yi magana.
Sai gashi wani ya aiko mana sako cewa to akwai hagwanayen kudu da sun ka hito cikin garin Kano, akwai Bahagon Sha'aban, kuma akwai wannan Shagon Isa Kasa din. A Bahagon Sha'aban sun yi warwatsi da manya-manyan 'yan dambe cikin wurin nan, ya yi dambe da Dogon Kyallu, ya yi da Autan Mamma, an ce har da gudu ya sa Autan Mamma zuwa bayan hilli. Akwai kuma shi wannan Shagon Isa Kasa wanda ya rafke wato Shagon Agan Tsare shekaran jiya. Shamsu, yau akwai dambe tsakanin shi Bahagon Sha'aban ɗin ma da Autan Mamman. Bahagon Sha'aban ɗin nan kwanakin nan fa ya nuna da gaske cike.
Tabbas, tabbas.
Ya zo birnin Kebbi fa a matsayi ne na garan.
Ya yi dambe da Dogon Bahagon
Ya yi dambe ya kai uku da Dogon Bahagon Zayanu babu kisa.
Sosai, tabbas.
Sun yi uwar waci da Dogon Dogo Mai Takwasara fa.
Eh, sosai.
Ba hawai abin nan.
Na sani, na sani wannan yaran ai.
Sun yi shi kuma ya je ya sake bugun Dogon Bahagon Zayanu ya yi wannan ba faɗin lafiya.
To wannan ni ban san me ma.
Kujera ce ai.
Kujera ta zama ta take kera ta ba ta ko.
Wannan bireka ya taɓa bugun Abu Bahagon Nasarawa ya haka nan.
Na'am.
Duk da nan Abu Bahago ana ganin ma gwiwa ta dawa dai saboda dai daurin gindi na ya saba ba da kisan nan.
Na'am.
Shin wai Bahagon Sha'aban ya kai matsayin nan yanzu da aka aza shi ga manyan yan dambe gaba ɗaya?
Kamar shine na ji kamar an saye 500,000 ko?
An saye shi 400,000 dai, ba a sai su.
Ba a sai da ba ko?
Ya ce bai zuwa ko ina, kudu zai wa yaƙi.
Na'am. To a Aminu.
Ana sauran jojin ɗi ne zuwa yanzu?
Ana iya jojin ɗin shi saboda me? Ka san me? Idan mutum yana abu, more especially na dambe, abin da yake nema ƙwarin gwiwa, kana nuna wa mutum Zai iya, zai iya, zai iya, shi ake buƙata.
zai iya.
To yana kyauta zaton cewa ko wannan sayan shi da aka yi Yawwa, thank you very much.
yake yi ba.
Kuma shi kaga shi ɗan Liti dama kuma yana baka dama, duk wata dama da ya kamata yana baka. Wannan yaron a haɗa shi yau da Autan Mamman, wannan abu ne ai ba su kace an ƙwara mai gwiwa ba. Duk yau idan da a ce an ɗauko shi ne an haɗa shi da wani ɗan dambe gefe wanda bai kai ko ina ba. Eh, amma tun da har ta kai za a ɗauko shi a haɗa shi da wani, sannan ƙwarin gwiwa ne, sannan kuma a ce yau an sai kamar naira dubu kaza. Ƙwarin gwiwa ne, in dai ba girman kai yasa na cewa yanzu na kai kaza ba. A ƙwarin gwiwa ne na cewa na kai, na fara kaza, an fara yawa ba, bari in ƙara effort. To wannan yaron duk inda za a kai shi zai iya kai, saboda me? Duk abin da ake buƙata babu wanda baya.
Yana da ƙarfi.
Kuma a yanzu dai ba duk bahago za a gani da kira ma irin ta wannan yaron ba gaskiya.
Gaskiya yana da kira. To jama'a, duka duka nan za mu dakata a cikin shi wannan shiri na wannan lokaci, sai kuma gobe bayan ba za ku ga wannan sharhi ba sai bayan an gama waɗannan wasanni na Maraban Nyanya da kuma diye na safe.
Wannan ne.
Insha Allah za mu shigo mu yi muku fashin baki, za mu yi sharhi in Allah ya yarda. Shamsu, mun gode da ka ba mu dama kamar ka
Ni ma yana godiya ga dai da dukkan ma 'yan kallo na duniya na ko ina, masu yabawa da masu ƙalubale, ina godiya ga kowa da kowa.
To kowa ya huta lahiya.